Assalamu alaikum masu kallo, barkanmu da wannan lokaci. Ina muku albishir da cewa a wannan shekara Shakata TV ya tanadar muku gagarumin biki na Kannywood wanda za a zaɓi jarumai gwarazan shekara. Wannan gasa gasa ce ta zaɓar jarumin jarumai da kuma jarumar jarumai da kuma gawurtaccen ƙasaitaccen gwarzon fim na shekara. Sannan kuma za ku zaɓi gwarzon daraktan ku na wannan shekara, sannan za ku zaɓa mana gwarzon producer na wannan shekara, wanda kowane masoyi zai fito ya ba da gudunmawa domin ganin an zaɓi kowane jarumi kake so. Kawai ku shiga tashar Mu Shakata TV, ku danna mana subscribe, liking a YouTube channel ɗin.
To, za mu so mu ji cikakken sunanka.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Gazali Mika'ilu, wanda aka fi sani da Gazali Miko.
To, ya aka yi sunan ya zama guda biyu? Garzali Miko. Ok, to Miko yana nufin an takaita Mika'ilu kenan?
Eh to, kusan dai sunan Mika'ilu ne. To amma ni ma yadda nake ji ana kiran mahaifin na sunansa Alhaji Miko. To idan da amma a makaranta abin da muke amfani da shi wannan Mika'ilin. Amma abokanansa da kuma yawancin abokan mu'amalarsa abin da suke kiransa shine Alhaji Miko.
Haka ne. Ya kai ka samu kanka a duniyar fina-finai?
To, yadda na samu kaina a duniyar fina-finai, na kasance na farko ni mutum ne mai sha'awar abin, musamman ma lokacin da muke yara muke kallon ku. Wannan abin gaskiya yana matuƙar birge ni, musamman da kai da Iyan Tama da Tahir Fagge. Wasu mutane ne a lokacin da idan na zo na kalli fina-finan ku ina jin daɗi. To amma ban taɓa tunanin Allah zai sa in kasance a ciki ba, kawai dai abin yana birge ni.
Haka ne.
To kuma sai Allah ya sa ina yarintata sai Allah ya wa mahaifiyata rasuwa. Sai aka kawo ni wajen wani malaminmu da yake Ƙofar Na Isa karatun allo. Daga nan muna karatun allo, to akwai wani ƙanin mahaifiyata, sai nake gaya masa ina so zan shiga fim. Sai yake dan bani goyon baya, yana so in shiga amma yana ce min tsaya in ɗan yi karatun a hankali a hankali, kuma har sai na wayi gari na tsinci kaina. Eh.
Ɗazu mun yi zancen suna Garzali Miko ko Garzali Mika'ilu. Wane suna masu kallo da abokan sana'a suka fi kiran ka da shi ko wani fim da ka fito?
Eh, gaskiya ni suna na fim bai taɓa canja mun suna ba, sai dai wannan fim ɗin da muke yi mai dogon zango, Gidan Sarauta, shine har ake iya kira na ma da Mu'azzam. Amma Garzali Mikon nan kusan kowa a Kannywood da shi ya sani.
Aka sani. Har masu kallo kuma abokan sana'a.
Har masu kallo da abokan sana'a.
Yayi kyau. To, ya zuwa yanzu zaka ga fina-finai nawa kake jin kayi a Kannywood?
To, Allah taimake ka, ka san Kannywood ɗin tamu ce mutum baya iya gane abin da yayi. Amma dai a kiyasi in ce ga abin da na yi, gaskiya kan na je na yi ƙarya, amma dai gaskiya na yi fina-finai da yawa.
A kiyasi to. To amma misali daga cikin fina-finan da ka yi, wanne kake tsammanin masu kallo sun fi mararinsa ko sun fi yawan magana ko suna aiko ma da saƙonni a kan wayannan fina-finai? Ka iya tuna kamar guda uku haka?
Eh, gaskiya zan iya tuna wajen guda biyar ma wanda mutane sun ba, musamman a wannan lokutan ma ko kuma a baya ma ya bani gudunmawa sosai. Na farko kaga akwai wannan wanda muke yi, Gidan Sarauta, akwai fim ɗin Naziru Ɗan Hajiya Umarni, akwai fim ɗin Umar UK Fatake, akwai kuma fim ɗina wanda na ɗau nauyi mai suna Indarai, da kuma wani wanda na yi Ƙaddara Ta.
Haka ne.
Eh.
Kana da daraktoci da yawa daga yadda ka faɗi fina-finan nan. A cikinsu wanne ka fi jin daɗi, wanne darakta ka fi jin daɗin aiki da shi?
To, akwai daraktoci gaskiya da muka yi aiki da su da yawa, amma shi daraktan da na fi jin daɗin aiki da shi akwai Malam Musa El Gashash, wani abokina ne yanzu haka ma shi da shi A'a, ai inda ce kai ƙwarewa zan ce wani ya fi ƙwarewa ko kuma wani, amma jin daɗi shi wannan ko aikin nan da muke yi na Gidan Sarauta shine assistant director ɗin Ali Nuhu, kuma shi yake masa assistant director a Alaƙa, fim ɗin da suke yi.
muke. Kenan ake.
Yana da daɗin mu'amala, duk abin da baka iya ba zai yi ƙoƙari ya koya ma, da shi da irin su Mu'azzam Idi da gaskiya ina jin daɗin mu'amala da su.
Ga bikin fina-finan Kannywood.
Jarumai fa, misali namiji ɗaya, mace ɗaya, wanne ne ka fi jin daɗin a haɗa ku da su? Ka san kamar ƙwallon ƙafa ne. Sai ɗan hannunka.
To akwai Bilal Mustapha da kuma KB International. Gaskiya dai waɗannan jarumai ne wanda idan muna rayuwa da su saboda ko da ba mu fita location ba, kusan ko da yaushe tare muke da su.
Haka ne.
Eh.
Kakan yi rawa. Koya kai ko dai kawai haka a halittar ka ka iya wannan rawa?
To ranka ya daɗe, ka san idan mutum ya taso yana yaro, kowa da style ɗinsa na abin da wani zaka ga bal ya iya, wani rawa ya iya, wani game ma ya iya. Wasu da iyayenmu na kakanni ma zaka ji an ce wani ɗan damba ne ko ɗan kokawa.
Haka.
To ita rawa gaskiya ba koya ne ba, kusan abu ne wanda style ne na yarinta. In ka taso kawai kana yi sai ka ga akwai skills ɗin abin a ƙafarka, in kana yi sai mutane su ce ka iya. Amma ba ni da wani wanda muka zauna da shi ko gurin koya rawa. In fact ma lokacin da nake rayuwa muna yara, ai makaranta, to ya za ka samu lokacin da za ka tafi wata rawa? Kawai dai rayuwar ce dai ta yarinta ta sa kawai.
Halitta.
Halitta kawai sai abin ya bi jiki kuma ake yi.
Ya yi kyau. Daga cikin fina-finan da ka yi, kai a karan kanka ka faɗi guda uku, huɗu, biyar, musamman wanda mutane suka fi so. Wane role ka taɓa playing wanda kake ganin wannan role ɗin kai ka fi jin ya kwanta ma a rai?
Gaskiya dai ba wani role da na taɓa yi a fina-finai da ya kwanta min a rai na ji irin na yi kamar na fito da wani potential ɗina da mutane ba su san da shi ba, ni kuma na san da shi, ina so in nuna mutane ina da abun, na kasa samun wannan damar, kamar fim ɗin Abubakar Mai Shadda ɗin da muke Gidan Sarauta da kuma fim ɗin Naziru, Umarni. Wannan fim ɗin guda biyu gaskiya na yi matuƙar ina jin daɗi yadda nake playing ɗin role a cikinsu, kuma suna ɗaya daga cikin role ɗin da ni na fi so. Da na fi son role ɗin daba. To kuma sakamakon lamari na iyaye, su iyaye na gaskiya ba sa so. To kuma da abin da iyayenka ba sa so dole haka za ka haƙura. Da a raina na fi so na yi role ɗin daba, amma Eh, amma kuma a masana'antar wasu sai suke ganin kamar ni ne ba na so na yi.
Ina ci gaba.
Ba shi ba ne. Duk abin da za ka yi a rayuwa kakan so ka bi umarnin iyayenka, domin dama sana'ar ma da kake da yardar su. To su ba sa so ina yin wannan role ɗin, sai saboda in ina role ɗin daban mutane suna cewa na iya. Su kuma wannan iyawar da nake in ana kallo a gida sai a ɗauka kamar ko halina ne na canja. To da abin da gaskiya ba sa so sai na haƙura da shi. Amma wani lokacin idan ya ɗan zo na kan ɗan zo an gaya musu in ce zan yi, amma ba wai irin zan yi shi duka ba ne, sai kuma su yarda in ɗan yi, amma ba na yin shi duka 100%.
Ga bikin fina-finan Kannywood.
Haka ne. Yanzu za a yi gasar fina-finan Hausa da jarumai wanda muke so za a zaɓi jarumin jarumai a wannan shekara. Ya kake ganin nasara abin, musamman ganin ta intanet za mu yi?
To sai dai mu ce Allah ba wanda ya cancanta sa'a, saboda ka san shi mafi yawanci irin abu na intanet ɗin nan rabo ne. Wani zaka ga in an yi typing ɗin handles ɗinsa za ka ga ya fito da yawa, wani ya fi ka zama popular. Duk inda jama'a suka kai da san ka, ba mamaki kai wanda suke son ka ba su da ƙwarewa wajen yadda za a yi su nemo ka a wannan abu. Kamar misali mu audience ɗinmu zaka ga wasu ba su da ma wayewar su je su zaɓi mutum a intanet.
Haka ne.
To amma in Allah ya sa muna da rabo a nan ɗin muna fata, in kuma wasu ne su ma muna musu fatan alkhairi.
Musu fatan alheri.
Eh.
Me burinka game da Hausa fim?
Gaskiya dai buri na game da Hausa fim bururruka ne suna da yawa. Ina so kamar yadda Allah ya sa masana'antar nan ta karɓu, jama'a suke ƙaunarta, ina da burin Allah ya sa ta faka. Yau a waye gari a ce a Kannywood industry ana alfahari da ita duka duniya, ba ma wai ko Afirka ba, duk da na san dama yanzu mun wuce Najeriya mun shiga Afirka. To so muke zama na Allah ya ɗaukaka ta, ta zama duk duniya ba sama da ma ita ma, ko kuma ko bata kai ba dai ya zama na tana cikin jerin manyan masana'antu. Sannan kuma ina da burin, ni burina a masana'antar fim shine na kai peak, domin yanzu muke lallaɓawa. Ma'anar Lallaɓawa ake.
Lallaɓawa ake yi? Ba ga zalimi ko ba ne?
To ai an san ka daban, ka kai peak daban.
Haka ne.
Eh, ina so in waye gari ya zama na cewa ina producing wani movie ko wani dai kamar series haka da ake amfani da shi a yanzu. In kuma lokacin movie ne ya zama wani fim ne haka mai ba mai dogon zango ba shi ake yi a lokacin, ya zama na nima a ce ina yin producing din da idan na yi In Allah ya yarda za a sa a jeri, ni ma idan ina top 1, top 2, top 3. Ina da wannan burin gaskiya.
Garzali Miko, mun gode.
To, na gode, ranka ya daɗe.
Assalamu alaikum masu kallo, barkanmu da wannan lokaci. Ina muku albishir da cewa a wannan shekara Shakata TV ya tanadar muku gagarumin biki na Kannywood wanda za a zaɓi jarumai gwarazan shekara. Wannan gasa gasa ce ta zaɓar jarumin jarumai da kuma jarumar jarumai da kuma gawurtaccen ƙasaitaccen gwarzon fim na shekara. Sannan kuma za ku zaɓi gwarzon daraktan ku na wannan shekara, sannan za ku zaɓa mana gwarzon producer na wannan shekara, wanda kowane masoyi zai fito ya ba da gudunmawa domin ganin an zaɓi kowane jarumi kake so. Kawai ku shiga tashar Mu Shakata TV, ku danna mana subscribe, liking a YouTube channel ɗin.